Salamu alaikum.
Ƙawata, cutar kwana ɗaya ce ta ramar da ke tabbata zazzagan min da ke haka?
Ba cuta bace ta ramar da ni. Wai ji ta aka min ina da ciki.
Juna biyu?
Yanzu ya kamata a ce na yi ciki na haihu. Na shiga uku, ya zan yi da rayuwata, ya zan yi da Zax?
Ta dan ƙari ma ƙari, gaskiya Iman akwai matsala. Ta ya za a yi a ce tun yanzu kin yi ciki? Ya za ki yi da karatunki? Ba za ki iya ba. Babban matsalar da take gabanmu, ya za ki da Zax idan ya gano wani abu?
Wallahi ba zan bar cikin nan ba, sai na zubar da shi. Saboda jiya ma mun yi waya da Zax, ya ce mini zai zo ya duba ni. Daga nan ma in na samu lafiya za mu je unguwa.
Kin san ma yanzu a cafeteria na baro shi na gudo na zo nan, da ya san da sanin gurin ki zan zo. Na tabbatar da su ya biyo ni, ba zai bar ni in zo ba. Ƙawata, gaskiya ya zama dole mu san abin yi da juna biyu nan, saboda ba zai yiwu mu ji kunya ba a ce kamar ki tun yanzu kina da juna biyu. Dan ba zai yiwu ki zauna da cikin nan ba, za mu ji kunya.
To munafukai, ina jin ku. Munafuka algunguma. Allah ya kama ki. Ina jin ku munafukan wofi. Ke dai Allah ya wadaran ki wallahi, an yi matsiya ce iska. Yanzu ke ki rasa abin da zaki ki tashi ki ɗebo ƙafarki sai ki zo gidana, ki zo ki rusa min gidana. Ina zaman zaman lafiya da matata. Matsiyaciya. Wato ke ce kike so ki zo ki rusa min gidan aure na ko? Da Allah ba taki ba.
Haba Salim, Suhaima ce.
Suhaiman me da Allah? Suhaiman me? Ban gane ta ba ne? Matsiya da mun shiru da Allah. Yar iska, ke kin ƙi yin aure, ki rasa yadda zaki da samarin ki shine ki son ki zo ita ma ta bi ki waje ku je ku zauna ku jeru ku sa mutane a gaba ko? To tashi ki ban min gidana. Dala tashi ki ban min gidana. Munafuka kawai algunguma. Matsiyaciya. Ba ku da aiki sai da ku dinga bin gidan mutum. Ba za ki fita sai na zo na ballake.
Haba Salim!
Eh, auke kin goya mata baya kenan ta zo ta zauna ta ci ta sha a gidana, sannan kuma ta zo ta kintsa mana abin da ta raba min gida. Ni na ƙoƙarin shirya gidana ko? Ke baki aure ba amma so ki zo gidan mutane gaba ɗaya ki rusa mutane gidansu. Ta zo ta lalata gidan, in ya so in ta tafi kika bi ta shikenan, na ga inda zaki je. Yar iska matsiyaciya, annamimiya.
Sakamako, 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 sakamako na kenan, kin sani razani turan nan, na so ki zo gidana. Matsayin matata in yi miki gata, sai gashi lokaci dai kin canja komai. Kin san na so ki da gaske, yarda na baki, ina ta yaban halinki.
Yanzu kin ga na kawo ki, ni zan duka zan ware, kin gane? Sai na dawo na ɗauke ki.
Na gode. Allah ya maka albarka.
Amen.
Sai ka dawo.
Bari in ware.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Sai ka dawo.
Amen.
Bayan Allah a taimaka. A taimaka sabida Allah. Bayan Allah a taimaka. Bayan Allah a taimaka. Taimaka.
Taimaka. Bayin Allah a taimaka. Taimaka.
Me ne dan Allah? Haba diya. Haba sweetie darling. Ki haƙuri mana. Ni fa kin ga wannan abin da nake, wallahi ba ina yi ne don komai ba, wallahi dan san ki ne yasa nake miki wannan abu.
Ni ka rabu da ni. Kai babban burinka shine ka ɓata min rai. Ka ɓata min rai shine kawai farin cikinka. Ni wallahi na yi da na sanin aurenka. Na yi da na sanin aurenka.
Diya, ni kike gaya wa'annan kalaman? Yanzu akan wannan kucakar yarinyar munafukar shine kike gaya min irin wa'annan maganganun?
Kucaka, kucaka, kucaka. Sanda kake neman soyayya na, zuwa kake yi wurinta domin ta samar maka farin ciki na. Amma sam yanzu ka manta. Dole ka faɗi haka yanzu.
Eh, gaskiya ne. A wancan lokacin ma da na san munafuka ce yarinyar nan, algunguma ce, wallahi ba zan sa ta a cikin sabgata ba. Wa'annan yaran ko a ranar tashin alkiyama wutar su daban take.
Allah sarki Suhaima. Dole ka faɗi haka saboda yanzu burinka ya cika.
Yanzu dai dan Allah diya. Dan Allah, please. Ki haƙuri. Dan Allah, kar ki zubar min da cikin nan. Saboda ina da burin na haɗa zuri'a. Ina son haihuwa. Kar ki zubar min da cikin nan dan Allah diya. Please.
Ƙawata, don Allah dan Annabi ki haƙuri abin da Salim ya miki. Wallahi ban ji daɗin abin da ya miki.
Ƙawata kenan. Ba komai wallahi, komai ya wuce. Wallahi ba wata matsala.
Da gaske? Shi yasa wallahi nake son ki. Amintar mu har abada muna tare wallahi.
Ina godiya. Wai ya labarin babban yaro?
Ai tsuntsu biyu na jefa da dutse ɗaya.
Kamar ya? Ban gane ba.
Ba za ki gane ba sai mai afkuwa ta afku. Wa kika gani? Za ki zo mu je ku gaisa? Ko kuma ki tsaya wannan nuƙu-nuƙun naki?
Ƙawata kenan, a dawo lafiya.
A'a, to wallahi ba zan jira ki ba. Bara in je in ga ɗan sai ya ɓaci.
Allah ya shirya min ke, duk abin da kika sa a gaba ke sai kin same shi. Allah ya shirya min ki.
A taimaka bayin Allah. A taimaka fi sabilillahi. A taimaka. A taimaka. A taimaka fi sabilillahi. Bara fi sabilillahi, a taimaka.
Gangam ne ko?
Kai na bisa wuyana, jagoran gaskiya.
Sai da ke shirwa. Jagaba ya sanar da ni irin namijin ƙoƙarin da kike yi wajen.
Kar ka ce komai, domin da bazar ku muke rawa. In mun gyara ku ne, in ma mun ɓaci ku ne.
To Allah ya sa a samu abin da ake nema.
Lissafi ya kammala, komai ya yi daidai. Jagaba ya ce za ka ba da saƙon marayu, don ƙishirwa ta kama ƙadangaru.
Gaskiya ne, ina tare da saƙon, amma zan so ki fara bani bayanai.
Gidan babu mai gadi. In ya fita sallah asuba baya dawowa sai ƙarfe 8. Kuma shi yake kai 'ya'yansa makaranta.
Na ji daɗin haka, kuma aiki na gaba yana tafi.
Sai ƴata.
A taimaka fi sabilillahi.
A sai yalo sai burci.
A taimaka fi sabilillahi. A taimaka. A taimaka fi sabilillahi. Bayan Allah a taimaka. A taimaka fi sabilillahi bayan Allah. Bara sabida Allah. A taimaka. A taimaka bayan Allah.
Gaskiya ke matsoraciya ce wallahi.
Har ka ban tsoro, na zata ƙadangare ne.
To ba ka dangare ba ne.
Wallahi gwara da Allah ya kawo ka, daman gulma tana ta ci.
Mata iyayen gulma, to ba nan sha.
Daman budurwar abokinka mata aure ce?
Wani abokin na?
Kana da abokin da ya wuce Zax ne?
Gaskiya ne, ban da abokin da ya wuce Zax. Amma ina kika ji wannan labarin?
Zancen duniya yana ɓuya ne? Ƙarshe har hoton mijinta na gani a wayar kawuna. Don ya tabbatar min da mata aure ce shi kawun nawa, don ban nuna masa na santa ba. Ai ciki ne da ita ma in gaya maka in baka sani ba.
To kina ji? Ba ruwanki. Ba ruwanki. Da kansa zai gane gaskiya. In ya zo wajen mu ba shi shawara. Ke abun ba da mamaki. Dan har zance na ji yana zuwa gidansu.
Ai kuwa wata rana zai ci duka.
Lalle ka.
Ya raba ni da ke sai Allah. Kin ga yanzu abu ɗaya nake so ki mun. Ki ɗan tura min da hotunan ki ko da ɗaya ne zuwa biyu dai zuwa uku. Wanda idan na kalla zai sa ni farin ciki in ji daɗi a cikin zuciya. Amma fa idan ba damuwa.
Sakamako, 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 sakamako.
Na sani yanayin yadda na damu da ke, ke ma kin san ina son ki.
Wallahi Zax duniya ne. Ka fa san ina son ka. Ba ni da wani farin ciki a rayuwata shine in kasance tare da kai.
Na sam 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 babu ƙarya a cikin lamarin. Kawai dai ni na san ina son ki.
Sakamako na kenan, kin sani razani turan nan, na so ki zo gidana. Matsayin matata.
Eh, hakan ma saƙo ne zuciya ta sa a sanar miki. Dan Allah.
Kai ma kanka ka san ina son ka kuma ina
A to ni ma tawan ta karɓa.
Kin san na so ki da gaske yarda na baki.
Sosai fa da yawa da yawa.
Halinki. Kin yi mini ƙarya ashe da mijinki. Ayya sakamako, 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 sakamako. Kin ɓoye komai ke baki da tsoron Allah ma. Kin sa ni cikin sabo, ni dai baki kyauta man ba. Kin sauyan komai, kin sa so a cikin raina. Aure kika take ke, ban san
Assalamu alaikum.
Kin shiryan ƙarya kina.
Iman, baki ci ni ba ne ina miki magana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Idan Allah ya ɗaka da babban namiji. Wallahi kai! Oh my God.
Iman, ni kike cewa jarababban namiji?
Kwarai da gaske, ko ƙarya na yi?
Iman, so ba hauka ba ne. Kuma ki sani, na je gidanku, duk abin da kika faɗa ya da kunne na. Ki sani, wallahi ɗa ne sai kin haife shi. Ko kina so ko ba ki so sai kin haife ɗa.
Hayya sakamako, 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 sakamako. Kin ɓoye komai.
Me ya faru? Me ya faru? La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Menene ba ta canza zani ba kenan? Ki daina kuka, ki gaya min me ya faru?
Daddy!
Ki da ki faɗa?
Ina zaune kawai a cikin gida, ya zo yana ce mun munafuka annamimi, na ga na kai ƙarar shi wai. Kawai ya dinga duka na ji nan wurin yadda ya kakkaura mun mari, Daddy. Wai annamimiya, munafuka, shedaniya.
Wallahi wallahi ba za ta saku ba. Na rantse da girman Allah, domin ban haifa masa jaka ba, ban haifa masa yar iska ba. Wallahi shari'a ce za ta raba ni da shi a garin nan. In kuma ba haka ba, auren sai dai ya mutu wallahi. Wallahi sai dai auren ya mutu.
Eh, dala, dala. Ƙarfe 1 baya amo. A tsaya a ci ta bakin shi man kafin a ce za a je ka a kai ƙara ko a kai. Don ita ta zo ta faɗa kuma ke sai ki hau kai ki zauna? Haba dan Allah.
Kai fa dama dakata Alhaji, kai dama haka kake. Kai dama haka kake, baka son gaskiya. To jaka muka bashi da zai kama ta da keta? To wallahi wallahi ba zan yadda ba, domin ban haifa mai jaka ba. Kai dama haka kake, domin so kake sai an kashe ta a ɗauko gawanta a kawo maka cikin gidan nan. Ba zai yi ba, shige mu tafi. Shige mu shiga ciki.
Ki sa ni cikin sabo, ni dai baki kyauta man ba. Kin sauyan komai, kin sa so a cikin raina. Aure kika take ke, ban san haka tun farko ba.
Salim, to su ko waɗannan mutanen waɗanne irin mutane ne? Yaushe aka yi auren da har ake fara magana kashe shi kan hujja mara dalili saboda samun ciki?
Wallahi yarinyar nan ta yi min tsawa. Wallahi ban san lokacin da na sheƙa mata mari.
Subhanallah. Mari, Salim? Baka kyauta ba. Ai ba a gyara barna da barna. Saboda me za ka mare ta?
Bari ka ji wani abin takaici. Wai iyayen yarinyar nan, wai ni suke cewa wai dan bariki. Wai idan na bar gari ma wai bariki nake zuwa nake. Dan haka su ba za su bari auren ya ci gaba, don su ba za su bari ɗora wa ƴarsu cuta ba.
Subhanallah.
Kawai sai ga san mashi da
Kotu, kotu,
Kwarai kuwa.
dan ƙarshe. Lallai lamari ya ɓaci. Su ko waɗannan waɗanne irin iyaye ne da suke son kashe wa isa aure, Salim?
Ba yan ba sakaran uwa ba, wanda ba shi da kataɓus sai abin da uwar ta faɗa shi ake bi a gidan.
Inna lillahi. To yanzu yaushe ne zaman kotu?
Kota, kota.
Dan ƙarshe. Amma lamarin ya ɓaci, Salim. Tunda har ta kai da kotu. Lamarin bai yi kyau ba. Allah ya sauke.
Mun yi Allah.
Ki sa ni cikin sabo, ni dai baki kyauta man ba. Kin sauyan komai, kin sa so a cikin raina. Aure kika take ke,
Assalamu alaikum, farar zuma na.
farko ba. Kin shirya.
Amu alaikum salam. Yar halga zuciya ta gama magana kuma sai gashi kin zo.
Kamar gaske. To me yana zuciyar naka bai nemo ni ba?
A to ai zuciya ta san ta same ki, shi yasa ma bata neme ki ba. Kin san an ce mai zuma shi ke talla, shi ko mai maɗi har gida ake zuwa a same shi.
To ba wannan ba, ina ya jikin ya mama?
Mama tana nan lafiya ƙalau, ya jikin naki?
Wallahi da sauƙi. Kawai dai abin da yake rage kawai tashin zuciya ne da sauransu.
Ayya, to Allah ya ƙara afuwa. Sai ɗin ya na ganki ke ɗaya, ina warin takalmin naki?
Wallahi yanzu na baro ta a cikin aji, take ce min za ta je kanti ta yi siya, na ta fito min da alawa da cingom.
Ayya Allah sarki, kuna jin daɗi gaskiya.
Wani jin daɗi? Wai ko ina lamba taran naka?
Yanzu ne ya je kanti zai yi sayayya, ya ce in ɗan jira shi, amma ya ce min ma akwai musu. To kin ga ko tunda kin zo ya kamata a ce mu tashi mu je mu neme shi.
Kin ɓoye komai, ke baki da tsoron Allah ma. Kin sa ni cikin.
Kin ga, ni yanzu ba labari nake da buƙata ki bani. Gaskiya nake da buƙata ki faɗa min. Me yake faruwa?
Haka ne, Iman mata aure ce. A duk lokacin da na yi ƙoƙarin bayyana hakan, ita ce take dakatar da ni, amma.
Amma me? Wallahi kun zalunce ni kuma kun cuce ni. Kuma Allah ba zai ƙyale ku ba. Kun ci mutuncin aure kuma Allah ya isa tsakanina ni da ku.
Dan Allah za ka yi haƙuri, a wannan lokacin babu abin da Iman tafi buƙata kamar ka, idan har ta rasa ka za a yi biyu babu.
Bi babu, ki talla rufe mun baki, munafukar banza munafukar kawai. Ai da laifin ki ne.
Dan Allah ka yi haƙuri, mai faruwa ta riga ta faru. Ka ga yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Iman.
Kin sauyan komai, kin sa so a cikin raina.
Ke bakar munafuka algunguma, kura da fatar akuya.
Zax, lafiya? Suhaima ce fa.
Suhaima, Suhaima mata aure, ko in ce Suhaima wadda bata san mutuncin aure ba. So bari in faɗa miki, kar ki ƙara cewa kin san a duk inda muka haɗu ki.
Ina so ka sani, wallahi tallahi ni da kai mutu ka raba ne.